To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke gayyato fitattun mutane, 'yan siyasa, manyan jigogin ƙasa, sarakuna da ma 'yan kasuwa da wato ɓangarori da dama domin tattaunawa da su akan maudu'in da wato ya kamata mu tattauna domin kawo ci gaba wato na ƙasarmu Najeriya. To kamar kullum, wato a yau ma mun fito kuma muna ɗauke da wato bakuncin wato wani bako na musamman da kuma akan wata maudu'i na musamman da za mu tattauna. Amma kafin in gabatar da bakon da kuma irin wato wainar da za a toya wato ta fuskar kawo maudu'i din, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar muku da bakon, kana kuma sai mu nausa kai tsaye cikin wato tattaunawar baki ɗaya. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun na bayyana muku cewa idan muka dawo zan sanar da ku wato bakuncin wanda muke ɗaukar nauyi a yau da kuma irin maudu'in. To a yau mun samu bakuncin wato Zannan Baburawa na babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Hassan Muhammad Kimba, wanda kuma za mu tattauna akan tasirin sarautun gargajiya wato ta fuskar zaman lafiya ga wato jama'a, wanda shine yau maudu'in da za mu tattauna a daidai lokacin da za mu iya cewa ƙasar mu Najeriya take fama da matsaloli na tsaro a wato da ake samu nan da can, wanda aka fara tun ma daga maganar Boko Haram, abin kuma ya fantsama zuwa maganar 'yan bindiga. Akwai kuma matsala ta wato makiyaya da manoma, wanda kuma wannan a batu ne da ya shekara da shekaru wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To za mu ji irin yadda wato sarakuna ko sarautu suke wato taka rawa wajen yayyafa wato ruwa akan irin waɗannan fitintunu da ke addaban Najeriya. Alhaji Hassan Kimba, Zannan Baburawa, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Yawwa, barkan ku ne.
To madalla. To ka ji maudu'in da muke ɗauke da shi a yau.
Na'am.
To farko mu fara kallon ita wannan sarauta ta wato Zanna ta Baburawa. Yaushe aka fara yin wannan sarauta a nan babban birnin tarayya Abuja?
Ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na farko dai ina wa Allah subhanahu ta'ala godiya cikin ikonsa da kaddarawansa cikin lokaci irin wannan mai tsada ya zama da muka shigo cikin Kaftan TV. Muna farin ciki dai da shigowar mu anan.
Na'am, duk da yake ba shine zuwanka na farko ba.
Kuma wannan ba shine zuwa na farko ba, kusan na biyu kenan ko na uku haka.
Eh, haka ne.
Ta alhamdulillah.
To madalla. To mu fara da ita wannan tambaya, yaushe aka fara
wannan? To wannan masarauta, sarauta nan da aka bani yau ina neman shekara 2 da wata 6.
To na'am.
Eh, insha Allah.
Kusan shekara 3 kenan.
Kusan shekara 3.
To kafin kai an yi wani Zannan Baburawa din koko dai kai ne na farko?
A inda Abuja ne da ni ne farkon Zannan Babura na Abuja.
To na'am. To idan aka ce zanna, ban san wannan kalma ta, in muka koma tarihi za mu ga akwai Zamna Bukar.
Wanda ko wannan hulunan da muke sawa, ko da yake kai naka ta masarauta ne da rana, san dai kana saka ita waccan hular ta Zanna Bukar. To kusan duk wanda ya ji suna Zanna Bukar, ko kuma duk dai da an ambaci wannan suna, an san daga Maiduguri ne. Shin me asalin ma'anar ita wannan kalma ta zanna?
Ita shi zanna ya zamanto cewar a zamanto cewar duk wani abun da zai shigo ta ɓangaren sarki, to sai na san da shi. Shine ma'anan zanna kenan.
To yanzu wato duk abin da zai shigo ta wato hannun sarkin Baburawa na nan birnin tarayya Abuja ne ko na Nasarawa ne da ya hada da Abuja, sai dole?
Eh, na Abuja ne.
Na Abuja ne.
Eh, tunda ina tare da na Abuja.
Eh, haka ne, sosai sosai. To lalle ashe wannan sarauta na da tasiri ƙwarai da gaske. To yanzu ka doshi shekara na 3.
Ina neman shekara na 3.
To duba da irin matsalolin da ake fama da su daga zaman ka zanna zuwa yanzu kusan shekaru 3, waɗanne irin wato matsaloli ka ko ma tukun yaya ka fara wajen tattaro kan al'ummar ku da kenan Abuja wajen wato shiga cikin al'amuransu da ganin irin zaman da suke a Abuja, wajen tabbatar da cewa ba su wato saba da al'ada da addini da duka abubuwan da ya ɗabi'u kyawawa da aka san Baburawa da su ba?
Na'am, to a taƙaice dai zan dan ba da wani tarihi kafin a zo wajen zanna din, kafin in samu wannan zanna din.
To na.
Dama ni ne kamar chairman ne ko chairman ne na Baburawa na mazaunin Fafe. Sannan kuma muna kula da mutane, in mutane sun shigo kamar Fafe da muke cikin Fafe. To saboda shi sarkin Fafe ya san da zamana a matsayin ni ne chairman. To in wani bako ya shigo daga Borno, sai a ce akwai dan Borno.
To daga nan ka fara?
Daga nan na fara karɓin baki tun lokacin su Obasanjo, kafin a fara biyan irin masu fanco haka. To wasu sun zo sai su ta kwana wajen Eagle Square, sai su ta nema ina yan uwansu suke, sai wasu su direct na zuwa Fafe. Daga Fafe kuma komi dare kuma sai sarki ya turo wakilansa su zo gidana. To ta dalilin wannan har na ware gida ma abin na ɗaki ɗaya ko ɗaki biyu ma baƙin da za su zo kafin su karɓa fancin su, ko sati nawa za su yi suna nan kamar yadda suke Maiduguri cikin gidajensu, ba sa tunani wani abu. In har Allah ya sa ma wani lokacin gari ya waye da safe, sai su samu abin karya su karya, in ɗauke su a moto na in kai su har Eagle Square. To ta dalilin wannan shine har suna na abin nan.
Eh, na'am. To wannan zamu iya cewa a bisa lada ake yi musu wannan aiki, lokacin da kuɗaɗen su suka fito su ma su biya wani adadi na kuɗi, ko dai
wannan dai saboda dai yan uwantaka da ya zamanto cewa in aka ce akwai nasu a waje, to su suna so su yi ƙoƙari su je su gan wane ne nasu din. Sai shine kyautata muke musu har iya gwargwado, su samu kuɗin su sai su koma kuma su yi mana addu'a. Dama fatan mu mu samu albarkan irin wayannan mutane.
Na'am. To daga nan sai likafa ta ci gaba.
Eh, to daga nan sai likafa ya ci gaba. Muna nan muna nan, sai aka zo aka ce cewar ai ya kamata ba ma maganan chairman ba, ya kamata in zama shugaban na Baburawa na mazaunin Fafe. To daga nan sai labari ya ta tafiya, sai wani taro muka zo muka fara taro na Borno, abin na Borno gaba kida na forum. Sai ya kasance cewa aka sa sunana a matsayin treasurer. To daga nan aka gan cewa a to wannan mutumin Eh, ma'aji.
Wato ma'aji kenan.
To daga nan sai aka gan to ina ga wannan mutumin nan ba zai tafiya ɗin nan kamar za a iya tafiya da shi.
To to
Eh, har aka zo tafiya da ta yi tafiya, har aka zo maganan abin ID camp na lokacin da ake tunani za a tallafa 'yan gudun hijira da makamantansu.
Haka ne.
To akwai wani ana cewa Malam Muhammadu, wanda shine sarkin bare-bare na Abuja kuma shine ambassador na Shehun Borno. To daga nan sai aka Shehun Borno ya umarce shi, ya ce cewa ai a Borno ko a nan Abuja da ake zanne akwai kabilu daban-daban, ya kamata a nemi shugabanninsu. To ni sai aka bani na North East, kamar abinan Margi, Chibok, Babur, Kilba, duk suna karkashi na.
Dama waɗannan kuma ƙabilu ne duka na kudancin jihar Borno?
Eh, na jihar Borno. To daga nan muka zo muka zana da su Bank of the North, abin Union Bank, akan cewa kowa ya zana ya rajista wanda gwamnati zai tallafa musu su wayannan 'yan gudun hijira. To daga nan muka zanna muka kusan wata 3 Muna wa bayan Allah rajista kyauta, har ba na samu ma bacci, har ƙarfe 2 ma mutum yana iya buga min cewa wani su ma suna da nesa. To daga cikin kuɗin aljihun mu muke taimaka musu saboda yanayin da muka gani kamar za a taimaka musu. To cikin ikon Allah har daga nan dai har suna na ya zo ya tafi wajen shi Shehun Borno. Sai aka ce to ai wannan bayan Allah, wannan mutum ya kamata a ce shi ma ya samu sarauta. To kaji.
Wato Shehun Borno kansa ya san da.
Eh, ya san da zaman mu. Eh.
To yaya yanayin haɗin kan Baburawa yake a nan a wato birnin tarayya Abuja?
Eh, haɗin kai na Baburawa gaskiya mun yi ƙoƙarin mun yi mata rajista, saboda duk lokacin da a zamanto za ka tara mutane biyar, 10, saboda security. Shine muka ce to abin da za mu yi, gwanda mu je mu rajista wanda ko an gamu ma an san cewar ga kungiyan. So muna da ƙungiya na Baburawa Association na Abuja gaba ɗaya. So duk in dai babur ne yana da kishin cewar shi ba babure ne, to yana zuwa wajen mu. Sannan muna da form, ya cika form ɗin da sunansa da inda ya fito da kakanni da wane ne da kaza da kaza, har muka yi ID card ga baki ɗaya. A taƙaice kenan.
To yanzu za ka iya kimanta mana kamar adadin Baburawa, yawan zuwa?
Yawan Baburawa dai wanda dai suka yi appearing da suke wasu ma suna bibiya na ma akan wannan Kaftan TV. Mutane wanda dai muka yi rajista yanzu a cikin fada na dai mun kusan wajen 3,650.
Lallai fa. To sai mu kalli yanayin wato abin da muke so mu tattauna a kai game da matsalar tsaro. Yaya kake ganin irin wannan, farko dai tun daga kama wannan ragama da kai na Zannan Baburawa na Abuja, akwai matsaloli na iyalai da na tsaro na cikin unguwanni da ake kawowa wajenka?
Sosai kuwa.
To ya kamata mu ji.
Eh, to abubuwan da yake faruwa, akwai irin waɗansu yara da iyayensu ma ba su ma san ina suke kwana ba.
To subhanallah.
To sai ka gani yaro ya yi sata ko wani abu, an kamo an kawo mana. To mu kuma a matsayin da yanda muke tare da su, sai mu yi ƙoƙari kuma in abun muka bincika abun ba irin wanda za mu yi mu sansanta ba, sai mu kai wa hukuma. Dan shi akwai abubuwan da wanda shi basarake shi zai iya tsayawa a kai ya gani kuma ya sulhunta kuma a samu saukin abubuwa. To amma akwai in stage ya kai wani stage da wannan abun ya fi karfinsa, kuma aka ce mutum an same shi da sata da ta'adda da makamantansu, to gaskiya muna mika wa hukuma.
To ko kwanan nan na ji an ce akwai wani samame babba da aka yi a nan Fafe, wanda ma dai ita Fafe ɗin farko ta yi ƙaurin suna, inda ake ganin kamar tana ɗaya daga cikin manyan wato unguwanni da ke kan gaba wajen harkokin ta'addanci da ƙwace da sata, miyagun wato mutane da suka yi yawa. Haka wannan zargi yake?
Eh, tabbas wannan ba zargi ba ne, saboda ko kafin mu taho akan yau, jiya ma akwai wasu suka zo suka samu wata mata a wani anguwa. Suka zo da rana bayan ƙarfe 4, suka zo suka same ta a shago, suna neman su kwashe kayan shagonta, sai ta ce sam ba za ta yarda ba. To daga nan dai har ya kawo ga kisa.
Wa aka kashe?
Har aka kashe ta ita.
Ita aka kashe?
Ita aka kashe ta jiya jiya ma.
A jiya jiya?
A jiya.
Wannan da dare kenan?
Da rana ƙarfe 4, irin kusan war haka.
Subhanallah.
Sannan kuma yau gari ya waye, mun dawo muna cikin masallaci ake cewa ɓarawo ɓarawo.
A yau ɗin?
A yau ɗin kuma a unguwanmu. To daga nan dai kusan ɓarayin wajen guda su huɗu ko makamantansu. Sai mutane anguwa wasu tun da wani gefe ana ɗan yin sallah, wannan zai yi sallah wannan lokaci saboda dan ba da ɗan tazara saboda yanayin abubuwan da anguwa take da shi. Shine mu muka yi magana, to ya kamata a ce wannan masallaci zai yi sallah lokaci kaza, dan ba da minti 5 ko 10 saboda irin yadda yara suka addabe mu a cikin anguwa. To daga nan sai Allah ya sa aka kama guda ɗaya.
To yau ɗin?
Yau ɗin ma da safe an kama guda ɗaya. Kuma da aka kama guda ɗaya ana nema a kashe shi, muka ce a'a, kar a zo a mana kisan wani abu, sai dai a masa lahani, tun da shi DPO ya ce kar mu yi ƙoƙari mu kashe mutum, a'a, mu dai ba shi ciwo wanda za mu iya mu yawa. Amma in aka kashe yanzu, in za a je a tambaye shi, wa za ka tambaya?
Ko shi ɓarawon ya zaka ka tambaye shi tunda an riga an ɗauka doka a hannu.
Kaga an ɗauki doka, an ɗauki doka Haka ne, gaskiya
Kuma ita gwamnati bai ba da cewar izini akan mutum.
Kuma ba hanyar bincike da za shikenan bincike ya mutu ma
To kagan bincike ya ƙare. To amma dai an ɗan bubbuge shi kuma aka mika wa DPO na yau da safen nan.
To na'am. To ta yaya kake ganin wato tasirin waɗannan masarautu da kuma ku masu riƙe da sarautar a gargajiya za ku iya taimakawa wajen daƙile irin wannan rashin tsaro da ake samu, musamman na cikin unguwanni ɗin?
Shi dai dama abin da za a iya dubawa a farko, in aka duba da tunda mu sarautar mu kusan gadan shi muka yi, ba wai a sama muka same shi a bariki ba. Saboda babana shine bulaman garinmu na Kimba ɗin da ake magana. So ka san shi wani A can Kimba.
A can Biyu kenan.
Shi Kimban nan su wani gari ne.
Wato yankin Biyu ɗin kenan ko?
Yankin Biyu. Yawwa, to shi da duk bakon da zai shigo gari to sai ya zo wajen bulama.
To shi mahaifinku?
A'a. Shi mahaifinmu. In bako zai shigo, saboda a san cewar wannan ya shigo ne, ina ya fito, sai a tambaye shi. In bulama din zai iya, tunda a bulama din lokacin akwai wakilai da makamantansu a gefe, sai a ce a wani anguwa ya sauka, sai a ce wani anguwa kaza, sai a kira mai anguwan wajen, sai a tambaye shi ina ya sauka da makamantansu, daga ina ya fito. In aka tabbatar mutumin kirki ne ko wani abu, to yanzu an san da zamansa. To amma yanzu gwamnati sai ta saki sarakuna ga baki ɗaya, sai ya zamanto sarakuna ba su da tasiri, sai dai siyasa.
Wannan
To ita siyasa kuma, mu kuma duk wani damuwa na anguwa da mutane da talaka, mu muke fama da su. Saboda kafin ka je ka samu wani ko House of Reps naku ko makamantansu a abin a constituency naku da makamantansu, to mun samu irin wani mutane sama da 100.
Ake
Kullum da safe za a kawo maka maganan safe daban, da rana daban, da yamma daban.
Haka ne.
To ka gan da a ce abin nan, da a ce gwamnati zai lura da sarakuna, a ɗauko wannan martaban na sarakuna na da, to in Allah yarda za ka gani za a samu sokin wayannan masu ɓata gari da masu zaman banza a unguwanni.
a dawo da Na'am. To ta ina gizo ke saƙar? Domin za ka ga, ko in ce ina ne aka samu illa ɗin? Domin tun lokacin da Turawan mulkin mallaka suka damƙa mana ƙasar nan suka koma, to mu muke tafiyar da al'amuranmu da kanmu. To za a ce su Turawa su suka lalata harkar sarauta ɗin nan da har ya shafe mu a yau, ko dai laifinmu ne kawai zalla za a iya cewa?
Shi Turawa ma sun yi contributing a cikin abun.
To na.
Saboda su sun ɗauki kamar shi masarautu kamar ba su da waye iri na zamanin da ake abin nan. So suna so su mai da ita a zamanance.
Oh, na'am. Su suka fara rage ƙarfin masarautu.
Su suka rage Fara rage ƙarfin abubuwa na zamantakewa na sarakuna ko wani mai anguwa a gari.
Na'am. To idan ana so a farfado da irin wannan yanayi da za a ce duk wato ko in ce wannan abu bai nasaba da yawan al'umma, ko dan maganar da kake yi da na idan bako zai shigo, ko kuma kowane mai unguwa ya san kowane gida, wane ne magidancin kuma sana'ar me yake yi, a wancan lokaci al'umma ba su da yawa. Ba ka ganin kamar yawan al'umma ne ya haddasa yau ko da ka ba wa masarautun gargajiya irin wannan dama ba za su iya ba?
Ai ba zai yi ba ne, Malam Umar, don a ce lokacin da aka ce al'umma sun yawa, ai al'umman nan ai dan adam ne. Sannan wani daɗin ma yanzu ma ai wani ma yawanci za a ga mutum da mata ɗaya ne.
Haka ne.
To amma sai wanda yake da abun hannu sai ga yana da mata biyu. To yanzu haka ɗin kuma Allah ya sauƙaƙa abubuwa da yawa. Yanzu ina da mata biyu, ina da abokanai wanda suke da mata biyu, har da mata uku. To sannan kuma yawanci mutane an san da 'ya'yan wannan dan wane ne, wannan dan wane ne, wannan dan wane, duk da inda ake tunanin cewa mutane sun yawa.
Haka ne.
Kawai rashin kula ne da al'umma shi yasa abun ya tabarbare. Sai ya zama ta cewar makwabcinka ma ba za ka iya ma dan wani makwabcinka faɗa ba, Saboda lalacewa irin wayan abubuwa.
ka faɗa ba.
Amma da an gwamnati ta ɗauke cewa basarake shi ban mutum ne, sannan kuma yana da amfani, saboda ai shi basarake shi yake tattare da talakawa, kuma shi ya san su wane ne a anguwa. Har in bako ya shigo, to in basaraken bai sani ba, akwai wakilai, muna da wakilai. Ina da hakimi a karkashina, sannan kuma ina da waziri, Yana da sakatare da PRO da makamantansu, kuma a unguwanni daban-daban. To irin wayannan suna kawo mana rahoto cewa ga wannan fa, ga dan wani, ga dan wani, yayi kaza, yayi kaza.
Eh, haka ne.
To kaga in ana samun irin wannan, ai ba za a samu wannan tabarbare a zai ana tunanin cewa ko mutane sun yawa ba.
Gaskiya ne. To idan muka ɗan koma baya, misali ko mu je ma can jihar Kaduna da ka fito, duk da dai za a ce a yankin Borno ko kudancin Borno ne, wato yankin Biu da su abin nan da kake Margi da kake magana ɗazu. A baya ana ganin cewa da har a ce Shehun Borno mai rasuwa yana raye, watakila da Boko Haram ba ta yi irin tasirin da ta yi ba. Ka yarda da irin wannan kalamai da nakan ji 'yan Borno suna faɗa?
Eh, abun da ya sa shi ita shugabanci dama da Allah Subhanahu Ta'ala yake bawa dan adam. Shi Shehun Borno mai rasuwa, Allah ji kansa da gafara, Allah mishi rahama, muna mishi fatan alheri a rayuwarsa gaba kida. Shi ai yana da hikima, saboda duk lokacin da aka samu irin wayannan mutane, to ba har za ka yi musu ba, a za ka jawo su jiki, ka gane me manufarsu. In ka fahimci manufarsu, za ka iya ka zanar da, saboda bayan da za ka zamanto kana ka tabbatar wannan ɗan ta'adda ne, kuma ka nuna mishi ba ka son shi a take. To yanzu zai ce a to ai kai ma zai zo kanka.
To wato yakan jawo su Muhammadu Yusuf
Yana jawo su a jiki, ya musu nasiya cewa bai kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza ba. Ya nuna musu cewa su ma ai su Muhammad Yusuf din ai ba jahili ba ne.
Eh, haka ne.
Shi ma ai ba jahili ba ne. Kawai dai shi abu wanda ya zama to mutum yana amfani da son zuciyarsa.
Eh, haka ne.
Ga inda Allah ya ce da manzon Allah ya ce, ba zai biyu ba, saboda yana tunanin cewar ai yana daidai da gwamnati.
Eh, lalle.
To shi yasa ba zai amfani da wannan abun da Allah da manzansa ya ce ba, sai ya abun kansa. To akwai ɓangaren da zaka ga mutum yana da ilimin Alkur'ani da hadisi, to akwai inda zaka nuna mutum practically, ka nuna mishi ko babu ayan a cikin, ko babu aya babu hadisin, akwai hanyoyin da zaka nuna mutum, shi mutum din ya san cewa magana da kake gaya mishi ba ya haɗu da magana Allah da manzansa.
Lalle kuwa.
To irin hikiman da shi Shehun Borno ya ringa yi, in sun ce cewa sun yi kaza, sai ya ce a'a, ku bari kaza, bari ga yanda za a biyo.
Eh, to kuma Allah bai tsawaita rayuwansa har ya ga lokacin da watakila kamar yadda ma wasu ke cewa ɗin da yana raye da matsalar bata kai har ta lalace haka ba. To amma mu kalli yanayin yankin Biu da ake maganar cewa Allah ya sa wato faɗuwa ta zo daidai da zama daga wannan yanki ka fito. Menene sirrin da ya sa ita Boko Haram ta gaza yin tasiri a wannan yankin?
To alhamdulillah, tunda ka taɓo ta wannan ɓangare, shi saboda shi Baburawa ba in ba wai yanzu ba ne ta nema tabarbare, saboda shi dan adam bayan da zaka kace shi ya ya cika 100.
100.
Amma a lokacin da Boko Haram suke nema su shigo Biu, ba su samu tasiri ba, akwai wasu sirri kusan guda ɗaya zuwa biyu. Saboda mu ba mu yarda da wannan shirme ba. Dama su bare-bare sun ɗauke mu kamar mu ma arna ne ga baki ɗaya.
Kirdi ko?
Eh, kirdi, saboda an sun ganka da Eh, muna ciki.
Ko ɗin ma kuna cikin kirdi? To na ɗauka wanda dai ba ɗan jihar Borno ba ne watakila.
An dai ka shigo ɗan ƙaramin kaya, kana boko, kana wane ne, sai a ce ɗan kirdi.
Kai ba Kanuri ba ne.
To shine su ba su samu wannan penetrating a Biu ba. To wanda suka ɗan karɓan abin, sai ka gan kamar ni in dai har ɗana yana ciki, to ni da kaina zan kamo ɗan nawa in ba wa jami'an tsaron shekara a tafi da shi a nan gaba na a kashe shi, saboda kar ya kawo na baya ya zo ya yaudarar da su ya makamantansu.
Ɗan ciki?
Ɗan cikin, abin da ya ta faru a Biu. Kuma mutane da dama za su saurari magana na kuma su ce, "Eh, wannan magana nan haka yake." Sannan bayan da aka yi haka, muka tsaya da taimakon Allah da abin da taɓan da suke gari suna yin ƙoƙari su jawo kunnen iyayenmu da 'ya'yan da makamantansu. Kuma kowane lokaci yaro ne zai fita, za a san cewa ina ya je. Sannan an san lokaci lokaci kaza za a kulle gida, shi ya sani.
A Biu ɗin ana yin haka?
Ana kulle gida, ana yin sallan isha'i, kowane yaro yana shiga gidansa ya san cewa za a kulle gida. To kagan ana irin wannan abun, to zai wuya ya zama to an samu wannan penetrating Boko Haram sun samu sun yi galba a cikin gari. Har ma wanda masu saurare ko makamantansu za su san cewa duk sarakuna na Borno nan Biu suka zo. Sarkin Bama.
Ban gane ba. Oh, lokacin da faɗan yayi tsanani, eh, na.
lokacin da abu ya kamari wanda aka ta ne garuruka da makamantansu.
Nan suka zo neman mafaka.
nan Biu Suka zo
To, saboda nan gurin bai taɓuwa.
Saboda nan bai taɓuwa, saboda farkon matakin da aka yi, saboda duk lokacin da kai ka fito da ɗanka an kashe, na fito da nawa an kashe, to ina ɗan wani zai nemi ya shiga?
Babu, babu.
To haka aka samu, da taimako Allah ka samu wannan abun ya bai shiga cikin Biu ɗin ba.
Na'am. To wannan tarbiyya da za mu ce shine kuka ɗauko kuke ƙoƙarin ganin cewa mutanenku a nan, to tunda zai zama dai ba ɗan sanda ne da ku ba, yaya batun haɗin kai da ake baku wajen irin ƙananan matsaloli ko na iyali? Watakila na san ba za a rasa kawo maka su ba a fadarka. Ya kake wato ta'ammali, kamar yadda Bature ya ce dealing?
Matsala wani lokaci saboda yanayin rayuwa, in ka saurari magana ko mata ta kama ka kara mijinta ko miji ya kawo kara mata, to ba mu tsaya waje guda.
To ya kuke?
Sai mu ce mishi, to kai ka zo da matan naka, sai mu zannar da su. Menene? To kuma yawanci matsalan rashin haƙuri ne da ita matan ba ta tunanin me a baya, saboda yanzu rayuwar ta canja. Ba ta haƙura da wani abu kaɗan, kuma abin da ya zama to a yi haƙuri da shi ba za a haƙuri ba, sai gan wani maganganu ya taso.
Haka ne.
To irin wannan maganganun ya taso, shi mai gida kuma ya fito nema bai samu ba, maimakon ya shige gida ya dan samu kwanciyar hankali ko wani abu, sai ga an tar mishi hankali.
Ya samu kalamai
To in muka bincika dai a taƙaice dai a ce ko babu abinci ko wani abu, to alhamdulillah dai muna yi ya gwargwado in abu da muke da shi mu tallafa musu, sannan kuma mu musu nasiha su yi zama kamar yadda iyayenmu suka zanna tare da mu, da iyayenmu suka haƙura har Allah ya kawo wannan hanyoyi.
Za ku iya taimakawa,
Sannan kuma muna ƙara gaya musu, in yaro yana boko to kar ku bashi boko guda.
To ya kamata a haɗa?
Yana dawowa daga makaranta a nema sana'a. To kafin ya san da maganan kuɗi, to ya riga ya girma, kai ma wani abu ya zo da sauƙi gare ka.
Lallai kuwa.
To kaga irin wannan ne muke yin ƙoƙari mu gani duk wanda suke masarautar mu, suke ƙarƙashin mu dai, yawanci zan iya cewa 85% ba wanda bai da abun yi. Sannan in muna da wani abu kashi 85 duk muna da abun yi, in dai ba babure ne.
Kashi 80 da da biyar.
Saboda misali kamar in bako ya zo, kamar yadda nake faɗa, an cika fom ko wani makamantansu, in sai mu tambaye shi me sana'anka, in ya ce direba ne, to a cikin mutanen da muke tare da su akwai direbobi, sai mu makala wa wani cewa to kai ka nemo ma wannan aiki. To kafin a nemo mishi aiki, mu kuma a cikin mu za mu ce to kowa ya kawo wani abu. Sai mu tattara wani abu wanda wani lokaci ya kai abun sayan buhun shinkafa, sai a sai mishi rabin shinkafa, rabin masara, makamantansu, su zo su yi ta maleji har kafin aiki ya samu. To haka muke a tsakaninmu.
To a daidai wannan gaba za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da zannan Baburawa na nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Hassan Muhammad Kimba, wanda kuma muke tattaunawa akan tasirin wato masarautun gargajiya wajen wato zama ko inganta zaman lafiyan jama'a, ba ma a nan birnin tarayya Abuja ba, a Najeriya baki ɗaya, bisa irin matsaloli da muke fata da muke ta samu na tsaro da suka ƙici suka ƙi cinyewa. To a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi, wanda kuma kafin tafiya hutun, kada ku sha'afa, Kuna tare da, ko in ce idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare da gidan talabijin ne na Kaftan TV Hausa, wanda ke yada shirye-shiryensa daga nan wato babban birnin tarayya Abuja, kuma akan akwatin wato akan decoder Star Times na wato lambobi 1 4 wato 2 ko kuma 414, wanda kuma wannan shiri na tattaunawa mun karɓi bakuncin Zannan Baburawa na nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma wato Alhaji Hassan Muhammad Kimba, da muke tattaunawa akan maudu'in da ya shafi tasirin masarautu da masu riƙe da masarautun gargajiya wajen inganta wato zaman lafiyan al'umma. Kuma kamar yadda shi bakon namu ya yi ta koro mana bayani daga wato bangarori daban-daban don ganin yadda suke gudanar da wato al'amuransu da wato shiga tsakani da suke wajen ganin cewa an samu zaman lafiya. Wataƙila da za a yi amfani ma da wasu shawarwarin da za a kai ga samun nasarori a waɗansu ɓangarori ɗin. To Alhaji Hassan, barka da dawowa.
Yauwa, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To ɗazu kana ta maganganu ko kana ta bayanai akan wato ɓangarori daban-daban da suka shafi yadda kuke sarrafa mutanenku da irin shawarwarin da kuke badawa da matakan da kuke ɗauka, duk da cewa dai a kayi zargin gwamnati ta rage wa masarautun ƙarfi ta yadda ba sa iya yin abin da a da ake wajen kawo zaman lafiya. To idan muka kalli wato yanayin a nan dai mu koma ma unguwarka ta Fafe ɗin inda ake samun waɗannan ɓata gari da yawa. Shin duk da dai kowa ya sani cewa waɗannan ɓata gari ba al'ummar Baburawa ba ne kawai, ta ina kake ganin aka samu matsala ko cikas inda hannunka bai iya kaiwa wajen magance ko kawar da waɗannan ɓata gari da suke wato ɓata wannan unguwa suna?
To alhamdulillah, ka san shi duk lokacin da ya zama to aka baka shugabanci, to akwai inda limit naka zai je.
Eh, na'am, haka ne.
Akwai kuma inda
Eh, wato iyaka ke.
Iyaka naka. To kamar yadda nake ma bayani, yawanci gaskiya abin da ke faruwa zai wahala, ba wai ba za a samu ba, amma zai wahala ka gan Bababure an same shi ko yaron shi cikin wani abu.
To.
Gaskiya duk yadda muke bincikawa da ko barayin da muka kamo shi yau, wallahi daga Kano suke fitowa.
To.
Yawanci yaran Kanawan nan ne da wajen Zamfara.
To.
Sai gan wasu, sai gan suna ta shigowa gari, especially masu baburan su ta shigowa gari gari, ka rasa ma menene yake faruwa.
Na'am.
Zaran ka gaya mutum ga yanda zai yi, ko ka hau kan mashin nashi ka ce mishi ya biyo ka da hankali, sai ce a shi fa ba zai bi da hankali ba.
Oh, kamar masu sana'ar babura.
Masu sana'a babura.
ɗin nan, Eh.
To yawanci da su yan bola, wallahi yawanci nan muke samu ɓata gari.
To.
Especially dan bola ɗin nan.
Eh.
Sai ya zo gidanka da safe, ya tabbata ka tafi masallaci.
No.
To shi yasa muke ƙoƙari duk lokacin da za mu fita sai mun kwankwasa wa matanmu.
To.
Saboda su tashi su ma su yi sallah.
To.
Sun san dai mun fita.
Eh.
To in sun ji wani abu a bakin ƙofa, to sun san ba mu ba ne.
Eh, to ɓata gari ne.
Ɓata gari.
Eh.
Sannan kuma da rana ma suna maka sata, baranta da daddare.
To.
Tun muka sa yan vigilant, mu da kanmu, har ni fita nake da daddare, mu mun haɗu mutane muna ta kowa zai tafi da sandan shi da ɗan addan shi, saboda su ma suna tafiya da makamai.
To. To. Eh.
Su adda da su reza da makamantan da almakashi.
Haka ne.
To sai mu fito, da suka tabbatar cewa muna fita irin kamar ƙarfe 1, sai suka daina yin satan lokacin ƙarfe 1, saboda sun san in sun fito za mu aran gama da su.
Eh, na'am. Sai suka koma asuba.
Sai suka koma sai bayan asuba, ko kuwa tsakanin mangariba da isha'i, ko kuwa bayan isha'i.
To.
Sun san lokacin ba ma tunanin cewar ma sun fito.
Eh.
Sai ka zo ka je ana cewa ɓarawo, ko a ce an kwato mishi wayan shi yana shiga gida. Akwai makwabcina, makwabcin shagona, shi ma ƙarfe 9 yaro na ma bai kulle shago ba. Sai yaran suka tsaye da suka ce, "Tsaya, tsaya, tsaya." Shi ya miyar kamar wani abu ne zai taka. Da ya tsaya kawai sai suka yanka shi da wuka.
Da wuka su.
Ya ce, "Kawo abin nan, kawo wayan shi." Suka karɓi wayan shi guda biyu. Suka ce kuma in sun yi magana kuma ya ihu kuma za su kara mishi. Haka ya ja motarsa ya wuce.
Subhanallah.
Kuma wasu ma suna nan suna ji, amma ba su san me ne ake yi ba.
To.
Sai da yaran suka wuce sannan ya ce ai barayi ne suka wannan yara ɗin nan suke abu.
To.
Kuma suna ba sa tafiya su ɗaya, sai su tafiya guda 20, 30.
A, a, a.
To ina suke shigewa?
Yadda ka san shanu.
Dazuka suke shigewa ko akwai gidajen da ake zargi idan suka yi wannan?
A anguwa suke. Suna ba wani dajin da suke tafiya.
Za su shige cikin gidaje?
Za su shiga cikin anguwa kawai su ta tafiya a layi. To ka san kai dama kai ba criminal ba ne, baranta ya zama to kana da wani abu a hannunka, ko wuka ko wani abu. To su kuma suna da adda da bindiga da wasu gariyo. To kaga in ka gansu ma sai dai ka ce musu sannu, saboda kar su taba ka, sai ka wuce.
Subhanallah.
To haka suke penetrating, suke shigowa, su je su tafiyan wajen inda suke zama nan bakin titi, a nan suke zama.
To amma ku da kuke riƙe da masarautu na irin wato ƙabilunku, don na san akwai sarkin Hausawa, ana samun sarkin Fulani, ana kuma ga irin ku waɗanda in kuka haɗu da hakiman Gwarawa na wajen, ba wani abu da ake taɓukawa wajen ganin cewa an haɗa ƙarfi da su jami'an tsaron an magance waɗannan?
Kowane sati, kamar DPO nan da wanda aka ce an mishi transfer kwanan nan, kowane sati ko zuwa sati 2 yana tara mu, mu ringa bashi information da ke cikin anguwa.
Eh, ana bashi bayanai.
Ana bashi bayanai. Sai muka ce to irin wannan fa gaskiya namu shawara ba wai sai dare yayi ba zai kame ba, ko da rana ma kawai zai kwashi yara ne kawai. To a cikin haka yake ake lalumo barayin, saboda da yara an kamo da ranar ma ƙarfe 4, akwai lokacin da aka kame yara. Sai aka gayyaci iyayen yara, ake tambayar yaro, kai me aikinka? In ya ce bai da aikin, sai a ce koma gefe. Me aikinka? A ni faɗan makaranta ne. A wani makaranta? Ya faɗan makaranta da makamantan, sai a ce waye babanka? To sai a ce koma gefe. Yana da namban baban shi? Ya ce yana da namban baban shi, sai ya ba da namban baban nashi. To daga nan sai a kira baban, sai a inviting baban a police station, ce to ga yaranka, mu ba mu same shi da laifi ba, amma ka ringa ja mishi kunne, ya ringa koma gefe, kar ya ringa haɗu da wasu yara banza banza da suke tafiya, tunda shi yana makaranta, wayannan da ba sa makaranta. To a cikin wanda aka ware wanda ba sa makarantan, to su ne suke shiga anguwa da rana su gane wani ƙofa ne da ba cika rufewa ba, wanda in dare yayi kawai sai dai su shige.
To su 'yan sanda sun bayyana muku irin alamun da suke gani su wajen kame ɗin, su kama wani, koko da kan mai uwa da wabi ake?
A ai kan mai uwa jawabi ne ake yi gaba kiriya. To a cikin wannan in an kwaso duka, sai an je police station sai a tantance.
Sai an je police station.
To yaro daman bai da gaskiya, sai ya fara inda inda. To daga nan sai ɗan sanda ya gane cewa to wannan fa bai da abun yi, sannan kuma waye baban shi? In ya ce baban shi na Kano, to kagan mai zaman banza kenan.
To wato akwai ƙananan yara da ba iyayensu kawai
Akwai yaro zaka gan yaro ma mai shekara 15, bai kai ma 20 ba, sai ce min cewa ai baban shi a Kano ko baban shi na Zamfara.
A to amma ko in ba a yi da hankali ba, ai ba za a iya tantance tsakanin waɗancan miyagu da kuma almajirai da ake turo su wanda za mu ga har shekara 7 ko ƙasa da
A'a, dama almajiri dama A almajiri dama zai gaya maka sunan malamin shi, kuma zai gaya maka yana anguwa kaza. To zaran aka ce yana anguwa kaza, kuma almajiri ko da rana ne ma za ka gan shi da kwano hannu. To in ya ce shi almajiri kaza ne, to har yanzu shi DPO ma bai barin shi haka. Akwai wasu 'yan sanda da suke cikin farin kaya, sai ga an haɗo guda biyu ko uku, sai a ce to ku tafi, ku je makarantar nan, makarantar nan da gaske ne.
Ku tabbatar.
To in da gaske ne, sai DPO ya ce to ku bar su a wajen. To amma wasu yaran yawanci gaskiya ba almajirai ba ne.
To na gane.
Irin masu wanda suke za a ganin mutum ne magidanci, bai san inda ba yaron shi yake tafiya ba, bai san inda yaron shi yake cin abinci ba, bai san ina ne kaza ba. Za ka gan shi kawai ya ɗauko wani buhu, ko irin buhun siminti haka, ko irin buhun siga, sai ga yana ringa tunto robobi a hanya da karafuna da wane ne wane ne. Ni kai na akwai da na samu yaro, na ce mishi, kai me kake? Sai ce yana neman bola ne. Sai na ce kana neman bola? Na ce babanka ba? Ya ce babana yana nan. Mamanka bai? Mamana yana nan. To duk menene kake ce? Ba su bashi abinci ba, saboda ba su san ina yake ba ma.
Subhanallah.
Har wata rana na ce ni sai na je na gan inda baban shi yake. Hakan na je na gani, na je gidan, ina zuwa gidan sai na ga maman shi da wasu yara kanana guda biyu. Sai mama za ta yi kuka. Sai na ce karki kuka, me ya faru?
To akan
Ki gaya mini labari. Ce yaran nan beji beji. Na ce a'a, ke kika bari har ya zama ta beji.
Ƙwarai.
Ina baban shi? Ai baban shi ya gudu. Na ce a to a kin ga matsalan ku kenan, ku mata ba za ku haƙura da abin da Allah ya kawo muku ba, sai ku zo kuna abzatar da Mazajen ku har ma su gudu su bar ku.
Sai na zai zama laifinta ne kai tsaye?
Laifinta, dama yawanci 80, 75% dama yawanci mata ne suke contributing Wajen guduwan mazaje, sannan kuma wajen tarbiyya kuma.
wajen guduwan mazaje. An tabbatar da haka?
Na tabbatar, sai da na tambaya, na ce mata wannan gidan, gidan mai gidan? Ya ce gidan mai gidan. Yaran ku nawa? Ya ce yara biyar. Ina sauran suke? Sai ya ce sauran suna Bauchi. Tunda mutum ya Mutanen Bauchi.
Mutanen Bauchi ne, eh.
Sai na ce to duk menene mai gidanki ya abin nan? Ta ce kawai haka kawai. Na ce a ba haka kawai ba. Na ce ba ni namban sa. Sai na tsaya ma kamar mai jami'an tsaro ina tambayan ta, ba ni namba mai gidan. Ta ce ai wayanta ya mutu. Sai na ce to shikenan. To dama ni angon dama akwai abokanai na a wajen wanda tun da kafin in tare in koma gidan kaina muna zuwa wajen area nan. Sai na ce to ba dama. Sai na kira wani, na ce kin san wani wannan mai gidan? Sai ta mayar kamar ni ban sani. Na ce, ta ce ai bai sani. Na ce ai wani ne? Ta ce eh. Ta ce Alhaji kana angon nan ne? Na ce a ba angon nake ba.
To don ta san dai cewa ka Eh.
Don ta san cewa na san abin. To sai na tambayi makwabcin, sai makwabcin yake cewa ka in dai wance fa har ta kai mijinta kotu, ga hanyar da mijin yake bi, ga hanyar da take bi. Yanzu sai na ce to ina zan ga mai gidan? Sai ya ce ai mai gidan ya koma Jayi nan Tifa Garage da ake cewa Jayi. To na je na samu mai gidan da sai ya ce wallahi
O ba ma garin ya bari ba baki
Ba ma garin ba, yana nan Tifa Garage nan wajen ba Express Kubwa da ake cewa Tifa Garage ɗin nan. Haka na Na tarar da shi, na je na same shi, na ce malam salamu alaikum, na wuni, na gaje, muka gaggaisa.
Ka tarar da shi a can?
Sai na ce ka san ni? Sai ya ce bai san ni ba. Sai na ce to wala na ga yaron ka ne, sai na ringa bibiya har na je har gidanka. Sai ya ce a'a malam, ko kai dan sanda ne? Na ce wallahi ni ba dan sanda bane, saboda muna gani yara suna ɓace a anguwa, mu kuma ba ma son su haɗu da yaran mu a samu matsala. Shine dalilin da na biyo, sannan kuma in san me umul abaisan ka bar matanka, ka bar mata gida. To da ya fara irga min, sai na ce to ka yi haƙuri, kar ka ɗibo abin da yawa, na fahimci inda aka tsaya. Sai na gani kawai ga baki ɗaya matan nan ma ba ta da tarbiyya, ba ta da wani abubuwa. Sai na ce to amma ai kai ka kawo ta tun daga Bauchi.
Lallai kuwa.
Ai irin wannan Ba na anan ya aure, daga Bauchi ya aure ta.
O ba ma anan ya aure ta ba?
Sai na ce to me yasa ba za ka mai da ita Bauchi ba? Ya ce ya mai da ita sau 10.
Tana dawa.
Tana dawowa. Ta ce ai ina za ta je da yara guda biyar? Saboda haka sai dai ita, sai dai shi ya bar mishi gida. Shine sanadiyan da ya fita ya bar gidan.
To amma zanna idan muka duba waɗannan matsaloli na auratayya da irin abin da ke haddasa, menene a ganinka yake haddasa, wane irin matsin lamba ne zai sa namiji ba zai yi ƙoƙarin kawo gyara tun da a ƙarƙashinsa take, sai ya zaɓi ya barwa mace gidan ya bar gari?
Ka san farko dama mu maza ma muna da damuwar mu.
Ok, to.
Saboda zarar mutum ya ga mace fara, tunda matan can ne fara ce, To ba za ka tambaya ina asalinta yake ba.
Kyakkyawa, to.
Ba za ka bincike ba, kawai ka ganta kana son ta, kawai sai ka ce kana son ta da aure.
Auren sha'awa kenan.
Auren sha'awa, maimakon ka je ka bi inda baban shi yake, yaya asalin babansa, ya asalin mamansa, ya kaza kaza. Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kusan abubuwa kusan guda uku zuwa huɗu, cewa kar ku auri mace din kyawunta ko kaza kaza, a'a, ku neman mai abokiyar ilimi kuma abokiyar ilimi da kuma asali da makamantan.
Sallam.
To mu yanzu kawai mun taso kawai muka ga farar mace kawai sai mu inda ake yawan samun matsala wajen
To lallai fa. To amma akwai illa ne ga farar macen koko dai kana nufin sai an dai bincika in an ga idan, domin na taɓa ganin na karanta a wata magana ta hikima da aka ce wani ne ya ce idan mace tana da kyau to ana ba ta maki 1 ne, idan kuma wato tana da addini, tana da hali mai kyau, to sai a ƙara mata 0 sai ya zama 10. To idan kuma tana da nasaba, yar gidan wance, yar gidan wane ne, tana da nasaba, to sai a ƙara 0 sai ya zama 100. Idan tana da dukiya kuma sai a ƙara 0 sai ta zama 1000. To amma idan ta rasa waɗannan ukun, to duk sai a kwashe wato ɗayan, in ta rasa wannan Wannan addinin na farkon, to sai a cire ɗayan sai ya zama an barta da 0 ɗin.
guda uku.
To wannan yawancin aka ce mace fara kyakkyawa, wasu sukan ji ba daɗi saboda watakila Allah ya yi su kyawawa ne, kuma baka cewa Dan me Allah ya yi mace kyakkyawa? Menene illar kyan mace?
Eh, ai su matan ma su da kansu sun sani.
Na'am.
Saboda ko ba mu shiga zurfin bincike irin nasu ko fara ko makamantansu ba, dama ai inda mai hankali ne da mai tunani, farar mace ba wai illa ba ne.
Oho, to.
Ba illa ba ne.
Oho, to.
Eh, dama ai shi namiji yana son in dai shi baki ne mai je a wuri mata fara.
Ya auri fara,
Saboda menene? Saboda 'ya'yansa su yi kyau. To amma ba kyau za ka bi ba, a ka bi ina halin ta yake, sannan ina addinin ta take.
hali da Addini, haka ne, na'am.
Shine matsalan inda ba a binciken wannan.
To na fahimta yanzu, To amma wace shawara kake ba su magidanta?
Shi yasa ake samun wannan damuwa.
Na ga lokaci yana ɗan hararen mu. A wani irin shawara kake ba wa su mazaje ɗin lokacin da mutum ya sa aka samu wannan matsala, an riga an yi auren, ya kamata ya bi? Don kamar yadda Bahaushe kan ce wai turran gini turran zane, ko kuma a ce ana tankwara ice ne tun yana ɗanye. Kamar akwai hanyoyin da ba a makara ba za a iya gyara irin waɗannan matan?
Eh, akwai hanyoyi kusan guda ɗaya zuwa biyu.
To na.
Na farko dama in misali ba a nan ka aure ta ba, misali kenan, in kamar ni da nake Borno, in na aure fara, to farko matakin da zan nuna mata, ba ta da uba a garin nan, ba ta da uwa, ba ta da kowa, ni ne.
Eh, na.
Saboda haka sai an gidan da na so ta tafi, ba kowace kawaye za a kamun gida ba.
To na.
To wajen kawaye ne nan ne ake samun matsala.
Nan ne matsala take.
Saboda in ta shiga gidan wani sai ta ga ai gidan nawa kamar babu wani abubuwa a ciki.
Haka ne.
To irin wannan ne yake kawo sai ta hura mata kunya ce ɗakin ki ba TV, ɗakin ki ba kaza kaza, mai gidan ki kaza kaza, kaga nawa.
Sai a yi ta hure musu kunne.
To ita bata san yaya ina mijin yake samu wani abu, ko wani irin aiki yake da shi ba. To sai ta comparing cewa lalle kai ma Kai ma ya kamata a yi mata haka.
Sai ta kwatanta. To.
To yawan kawaye da wan shiga gida da nan, maimakon kai ka sa ta a islamiyya ko nuna mata cewa kai ne za ka karantar da ita, to sai ga namijin kawai sai ya bata kawai, sai ta bi nan ta bi nan. To lokacin da abu ya kamari da kana neman ka gyara ta, to ba zai yi ba. Yanzu ta riga ta buɗe ido, tana gani ko ka sake ta ba za ta koma gida ba. Tunda yawanci abokanmu sun kai bakwai wanda suka rabu da iyaye matansu suna nan, wasu sun mutu kuma suna nan.
Amma matan sun ƙi komawa.
Matan sun ƙi komawa, suna nan.
To a dalilin haka kuma sai tarbiyyar 'ya'ya da aka haifa kuma sai ta lalace.
Sai tarbiyyar 'ya'ya Ya lalace. To kaga shi yasa ake samu yawanci yara suke bola, suke wane ne kaza kaza.
To mu koma kan harkar bola ɗin nan, akwai waɗanda sana'arsu ce musamman za a ce ta fanteka, wanda akan je a gaga kasuwa ce babba tana ci tana kawowa ga ana sai da abubuwa dai sakon-sakon. Akwai bambanci ne tsakanin waɗancan kasuwannin, ko kun bi diddigi kun gano akwai bambanci tsakanin fanteka da 'yan bola ɗin?
To ai ka san in dai mai hankali dama kamar Bahaushe yake cewa dan jimai da ko menene?
Eh, dan juma da dan juma.
Dan juma da dan jumai. Da inda ka ga dan fanteka za ka ga dan bola a cikin shi.
To suna da alaka.
Suna da alaka da su. To amma shi dan bola ya fi illa akan dan fanteka.
To.
Sannan shi dan fantekan kuma shi ma yana da matsala nashi na kanshi.
To waɗanne kamar waɗanne?
Yawwa, dan bola zai je ya rakito wani abu, kuma ya san wannan ɗan bola ne, kuma ya Kuma zai sayi kaya.
Amma zai sayi kaya. A to lalle.
Kuma kaga ya zama me?
Shi ma ɓarawon zaune kenan.
To kaji matsalan da ake samu. Saboda ba yawanci ba ne zaka ga suna zuwa gidajen mutane su saya kayan gidan ko a balle gida ko a yi kaza kaza. Sai ga yawanci yan bola ne suke je su fafato kayan mutane kamar plasma a jikin gida, tunda wancan sati 2 da ya wuce akwai yaron da aka kama shi ya shiga gidan mutumin da rana, ya kulle su da shi da matarsa a ɗaki, aka kwaso plasma da wane ne da kaza kaza.
Na TV kenan.
Sai makwabta ne ma suka zo suka ji cewa wane su shiru, me ya faru?
To.
Aka ta bincika, sai da aka je wajen yan bola, aka zo aka ce ai in dai duk abin da ya shigo nan bola to ai Ya bata.
Ya bata.
Tunda nima akwai lokacin da yan bola sun shiga gidana ta bayan gida, suka kwashe mun duk tukwane na. Na biyo da safe na je na samu shugaban yan bola din, sai na ce ni an shiga gidana ba. Sai ya ce a ai dai tukunya ne ai alaji, sai dai kawai ai haƙuri kuma ai maganin gobe.
Ba yadda za su yi.
Ba yadda za a yi.
Tukwane sun bata.
Suna zuwa kawai suna da wani katon rodi suna bubuge ta.
To amma ko da yake za a iya cewa idan Ba a taru an zama ɗaya ba, watakila yanayin yadda mutum zai zo da TV ko wani abu na nasa na gwanjo da yake so a sayar, daga yanayin shigansa ai ya kamata za a iya gane shi.
To ai matsalan shi na zanne shi ne babban barawo. Tun da dai inda mai hankali ne, mutum da yana zanne ya kawo maka kaya, ya kawo maka TV ko ya kawo maka rediyo ko wani abu haka, ka san dai ba sayarwa yake ba, kuma ya kawo maka, ka tambaye shi na receipt, kaga sai ka sai abu babu receipt.
Za ka iya gane.
Shi kuma na zannen kuma shi kuma yana da receipt nashi ba, wanda in ya zo in ka zo saya, zai saya kuma ya baka receipt, kuma ya saya kuma ba receipt.
Shi kuma in zai saida zai bada To wato waɗanda ba su tantance kayan da suka fito daga hannun mai asalin kaya da ya matsu, watakila matsuwa ta sa wani ya fito da kayansa yana so ya saida.
Su ba za su tantance ba.
Na'am.
Ba kowanne ba ne suke tantancewa.
Ba kowanne suke tantance.
Amma wasu suna tantancewa. Amma yawanci in ka ce za ka yi bincike ina receipt na kaza, sai wani na gefen ka sai ya ce ma, kai kawo mana, nawa ne?
In ma wancan bai saya ba.
In ma wannan zai maka bincike da yawa, to wannan kuma sai ya saya. To kaga kai kuma yanzu kana neman bincike da yawa, ka ga makwabcinka zai saya, to sai kai gub kai maka ce za ka saya, saboda tunda ka san dai in ma ka saya kana da receipt.
Eh, haka ne.
To kaji inda ake samu badagala a cikin wannan gefe.
Lallai kuwa. To a cikin wato kalmominmu na ƙarshe, wani shawara yanzu mu koma ga ɓangaren gwamnati da iyaye da kuma wato su irin waɗannan 'yan kasuwa ɗin. Farko, wace shawara za ka ba gwamnati don ganin cewa ta dawo da masarautun nan ƙarfinsu yadda ya kamata, kamar yadda kake ba mu misalai a can baya lokacin da duniya ta zauna lafiya?
Gaskiya dai shawaran da wanda za a ba gwamnati, shi gwamnati dama ai mu ne gwamnati, ni da kai gwamnati.
Al'umma.
To in dai har za ka san haƙƙina, ni ma zan san haƙƙinka, to sai ga abubuwa zai zo cikin tsari. Amma in dai har gwamnati bai san cewar waɗannan talakawa mutane ba, to kagan za a daɗe ba za a fahimci tafiyan da ake so a cimma wani abu ba. Saboda shi talaka shi fa yake fito ya yi zaɓe. Kuma shi talaka fa yake fito duk inda za a tafi a yi zaɓe, a yi ƙuri'a, saboda yana tunanin cewa in ya yi zaɓen abun za a fitar da shi cikin wani kangin da yake tunani. To zaran mai neman zaɓe ya zo ya nema zaɓe, nema kuriyansa, ya tafi, sai kuma mu sarakuna kuma sai a bar mu da jangon, saboda damuwa, abinci, wane ne, rikici da kaza da wane ne, Duk mu ake abin nan.
Duk ku ake samu.
So muna ba wa gwamnati shawara ya dubi masarauta, ya koma ya dubi tun daga lokacin da Najeriya ta samu incin kanta Zuwa yanzu, akwai bambanci da da ko babu bambanci?
Zuwa yanzu.
Sannan ko da ake tunanin cewa al'umma sun yawa, ai al'umman nan da suka yi, ai Allah ne albarkacin al'umma. Saboda sannan kuma duk albarkan da Allah Subhanahu Ta'ala ya ɗora al'umma, ai har yanzu akwai albarkan.
Haka ne sosai.
To me zai sa su kamar chairman kaga yana kusa da basarake.
Shi ma Yana kusa da sarakuna.
To chairman zai ya kamata shi ya zo ya ringa samu basarake, su ringa yin shawara, su ringa yin wasu abubuwa, ko ya ringa kiransu, me yake faruwa a garinka, me yake kaza, me yake kaza. To daga nan za a fara gane. To duk labari basarake zai iya ba chairman, chairman kuma ya kai gaba. To sai gan gaban kuma sun leko abin da ake tunani. To in har aka biyo irin wayannan salo da nuna cewar shi basarake yana zanne, tun da kaga na ɗaya dai gwamnati ba biyan sa yake ba, ba abin da ake bashi, bai da salary, sai dai shi ne yawa mutane ma wani abu. To amma ba a mishi wani abu, amma har yanzu yana ƙoƙari. Saboda menene? Saboda hakkin da Allah Subhanahu Ta'ala ya dora a kansa, yake ƙoƙari ya soke al'ummansa iya wanda zai iya yi.
Gaskiya ne. To ina ganin zanna ban tari numfashinka ba, za mu adana watakila sauran shawarwarin sai nan gaba idan Allah ya sake baka iko mun gayyato ka kuma a wani zama, sai mu sake duba waɗansu ɓangarori. Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu. To jama'a, duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin, da fatan kuma kun bibiye mu daga farko har zuwa ƙarshe, kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta gudana tare da Zannan Baburawa na nan babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Hassan Muhammad Kimba, wanda muka tattauna akan tasiri na masarautu ko masu riƙe da masarautun gargajiya, wato wajen inganta harkokin zaman lafiya na jama'a, wato ba ma a nan Babban birnin tarayya ma gaba ɗaya a wato a ma ƙasar mu baki ɗaya, musamman a lokacin da muke fama da fitintinu na wato rashin zaman lafiya nan da can, wanda ni Umar Muhammad Gombe na jagoranta, muke cewa ku tare mu a shiri na gaba domin jin mu ɗauki da wani sabon shirin. Ma'asala.